Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan an tashi lafiya. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Wata ƙwararriya kan sha'anin 'yancin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a ƙasar Rasha ƙuntatawar da ake ma 'yan tawaye da masu ra'ayi saɓanin na hukuma a siyasance da zamantakewa ya zarce na duk wani lokacin baya tun bayan da ƙasar ta mamaye Ukraine. A rahotonta na farko a matsayinta na jami'ar gabatar da bayanai kan yanayin 'yancin ɗan adam a Rasha, Mariana Kadrazova ta gaya ma hukumar kare 'yancin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa mamaye Ukraine da Rasha ta yi ta daɗa su kurkuta harkokin 'yancin ɗan adam nan da nan. Ta ce daɗa tauye 'yancin ɗan adam da ake yi da niyya a Rasha cikin shekaru 20 da suka gabata ya ta'azzara zuwa manufofin ƙasar na yanzu na maida duk wani matakin bayyana ra'ayi na daban a matsayin wani babban laifi da kuma nuna goyon bayan yaƙin da ake yi ta wajen danne masu ra'ayi na daban da yada farfagandar gwamnati da kuma iko da kafafen yada labarai. A daidai lokacin da gwamnatin ƙasar Turkiyya ke jaddada aniyarta ta kare martabar iyali, 'yan luwaɗi da maɗigo da dangoginsu da ke ƙasar na cewa wannan mataki na daɗa mai da su turmin tsakar gida shalugude a ƙasar. Yayin da yake jawabi a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce martabar iyali na fuskantar barazana. Kare iyali da kuma martabar iyali tamkar kare makomar ɗan adam ne. A cewar Erdogan, ya ƙara da cewa, ina kira ga dukkanin abokanmu da su nuna sun damu matuƙa game da batun kare martabar iyali. Yayin da sojojin Somaliya da mayaƙan kabilu masu alaka da su ke ci gaba da fatattakar 'yan Alshabab daga yankunan tsakiyar ƙasar, masu nazarin al'amura na gargaɗin cewa duk da haka dai ƙasar na iya fuskantar barazana daga masu da'awar kishin Islama ɗin da ke kan gudu. Sojojin ƙasar Somaliya na kan ƙaddamar da wani farmaki kan mayaƙan Al-Shabab tun bayan da shugaba Hassan Sheikh Mahmud ya ƙaddamar da abin da ya kira cikakken yaƙi kan mayaƙan a watan Agustan shekara ta 2022. Mayaƙan Al-Shabab suka tsere daga wasu daga cikin wuraren da suka ja daga a yankin tsakiyar ƙasar saboda takura su da sojoji da gwamnatin ta yi da ƙungiyoyin mayaƙan wurin da kuma hare-haren jiragen sama daga ƙasashen waje masu ɗasawa da gwamnati. Duk da wannan ci gaba da aka samu a yaƙi da ake yi da ƙungiyoyi masu alaƙa da Alƙa'ida, masu nazarin al'amuran tsaro a Somalia sun yi imanin cewa ɗaya daga cikin ƙalubalolin da ake fuskanta shine kasancewar 'yan bindiga da ke kan hanyar gudu. Yayin da China ke bikin karo da 10 na zagayowar ranar da ta kaddamar da shirin gina hanyoyi da sauran madafun ci gaba BRI, sabbin alkaluma na nuna cewa yawan basukan da China ke baiwa ƙasashen Afirka ya yi ƙasa fiye da na duk wani lokaci cikin shekaru 20. Wata takardar bayani da masu bincike suka fitar a wannan satin a jami'ar Boston ta ce annobar corona da matsalolin tattalin arziki na cikin gida da kuma sauye-sauyen manufofi da kuma dai damuwa kan makomar basukan da ake baiwa Afirka na daga cikin dalilan da suka sa basukan da ake baiwa Afirka suka yi ƙasa da dala biliyan 2 a karon farko tun bayan da aka kaddamar da shirin na BRI. A ƙarshe, masu gabatar da ƙara na gwamnatin Amurka sun samu Sanata Bob Menendez mai wakiltar New Jersey da matarsa da laifin karɓar cin hanci da rashawa. Jiya Jama'a masu gabatar da ƙarar sun bayyana tuhume-tuhumen da suke ma Menendez, ɗan jam'iyyar Democrat mai shekaru 69, kusan shekaru 6 bayan da aka samu rabuwar kawunan masu taya alkali yanke hukunci kan wata tuhuma makamanciyar wannan da aka masa. Wannan tuhuma ta baya-bayan nan ba ta da alaka da ta farkon, wadda ke zargin cewa ya karɓi ɗimbin cin hanci don ya matsa lamba ma wasu jami'an gwamnati a madadin wani likita a jihar Florida. Ofishin adana al'amuran tarihi na Majalisar Dattawan Amurka.
Ya ce da alamar dai Menendez ne ɗan majalisar dattawan Amurka na farko mai ci da aka taɓa samu da laifuka irin wannan biyu masu alaƙa. Menendez na shirin sake tsayawa takara don ɗorawa kan shekaru wajen 30 da ya yi a majalisar. Kuma a daidai lokacin da jam'iyyarsa ta Democrat ke fama da rinjaye mai rauni.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
To baba, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa a cikin wannan ƙarshen mako. Duk da yake kai makon wannan farkon mako ne, kai ba ƙarshen mako ba ne saboda
Lallai ne ka muna nan malam, an gaji sosai a New York. Muna nan muna ta gwagwarmaya.
Eh, gaskiya kuna nan kun tattarbi a manyan shugabannin ƙasashe na duniya baki ɗaya, inda suka je su kowa ya bayyana irin matsalolin da ke fuskantar ƙasashen su daban-daban.
Wato in ka duba dai, in ka duba ƙasashen mu, wato jawaban da shugabannin mu suka yi, zaka ga kaman sun hada baki. Galibin su sun yi magana akan canza fasalin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya Sannan kuma sun yi magana kan batun sauyin yanayi, sannan kuma sun yi magana a kan batun hulɗa ko mu'amala da sauran ƙasashen duniya, musamman wanda shugaban Najeriya ke cewa kada a ɗauki 'yan Afirka a matsayin wasu mabarata ko kuma masu neman tallafi da sauransu, a ɗauke mu a matsayin abokan hulɗa wanda za a yi mu'amalar kasuwanci, kowa ya amfana da mu, mu ma mu amfana da 'yan uwa. Ya ce to kaga wannan jawabin gaskiya jawabi ne da ya taɓa zuciyar mutane da dama gaskiya.
Gaskiya haka ne, kamar ka faɗa ne, wato sun yi magana kusan da murya ɗaya duk da yake ba su haɗu ba, amma abin da ya kamace su ko kuma abin da masu fashin baki ke fatan gani shine a lokacin da za su haɗu wuri guda su yi magana da wato da murya ɗaya, ba wai a duk da ra'ayinsu ya zo ɗaya ba, amma dai ya zama kowa yana ta kansa. To akan haka nan kasan dama in ana rarrabe sanan ne abubuwa fa za su yi ta wakana ɗaya bayan ɗaya, amma in ana haɗe tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to za ka ga duk abin da ya zo, to ko da matsala ce za ta zo da sauƙi insha Allah.
Haka nan ne, kuma ka san wani abu, wato a bari ya huce muna nishaɗantar da al'umma, amma baka san mutanen da ke sauraren ka ba.
Haka ne.
Na gane, na fahimci haka ne a lokacin da na gana da ministan tsaron Najeriya, tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Badaru Abubakar, wanda ya ce wannan shiri baya wuce shi. Duk wani shirin da aka yi A cikin kunninsa ne yana sauraren duk abin da ake yi.
Allah sarki.
Murtala.
Allah sarki.
Wasu labaran ban dariya da muka yi suka wuce ba ya tuna mun dace, masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske. To haka kuma na sa akwai manya da dama da suke sauraren mu, to muna godiya sosai da wannan kulawa.
Na'am, to kuma muna musu fata alkhairi.
To Murtala, ga wannan saƙon taya murna da ta fito daga wato 'yan ƙungiyar Star Boys kenan. Wata ƙungiya ce ta wasan ƙwallo da aka yi tun ana yara ake kira Star Boys. Yau gashi nan sun zama Star Men kenan, don sun dukkan sun girma, har akwai waɗanda suka ci sarauta ma a cikinsu. Daga unguwar Yalwa Kumasi, a jagorancin Alhaji Gurunshi, suna taya abokinsu ɗaya daga cikinsu wanda shi ma yanzu haka sarki ne a ƙasar Canada da ake kira Baba Garba Ibrahim Watara. Wato matarsa ko kuma Allah ya masa karuwa, ya samu ɗa namiji a can ƙasar Canada wanda za a yi bikin suna a mako mai zuwa, kuma an riga an sa sunan ɗa, wato sunan shi Yusuf Ibrahim Watara. To Allah raya Yusuf Ibrahim Watara, sannan kuma shi mahaifiyar yaro kuma Allah ka bata lafiya da nono mai albarka. Muna mika taya murna zuwa ga 'yan Star Boys baki ɗaya a birnin Kumasi Yalwa.
Mu shiga ɓangaren gaishe-gaishen mu kai tsaye, inda za mu sami dama mu isar da saƙon filin a bar ya huce daga sashen Hausa na Muryar Amurka zuwa ga Ibrahim Musa Wada Barkin Ladi a jihar Filato, sai kuma Sani Mai Manja kasuwar Barkin Ladi, sai kuma Salihu Isa Fana, ƙaramar hukumar mulkin Dandi a Kamba, jihar Kebbi, Najeriya, sai Sanusi Maɗatai da Magaram, da Isuhu Makeri Maɗatai, da Ilyasu Yakubu Digawa, da Yakubu Mai Aski Badaraka, da Haɗabi Mai Kwamfuta Mai Yamma, da Nazifi Ibrahim Rugar Malam Shagari, da Abdullahi Usaini Duku, da kuma Faruku Mahekaro ga Sokoto. Filin ga abar ya huce na isar da saƙon gaisuwa zuwa ga Adamu A. Hamza Daura da Comrade Ilyasu Yakubu Digawa da Sanusi Maɗatai da Magaram da Isa Jikan Mai Saje Toro. Haka kuma muna so isar da gaisuwa zuwa ga Kantine Mai Kosai bakin kasuwa Ɗambam, da matan Gali Dirbin Dambam, da matar Yakubu Abdullahi Dambam, da matan Sale Shehu Shahada Dambam, sai matan shugaba Ajiya Mai Shayi a Garkin Daura, da matan Alhaji Mustapha Shamado Dambam, da matan Nasiru Mai Wankin Hula Dambam, da matan Alaramma Malam Mutari unguwar Kandahar Potiskum, sai kuma matar Badisa Potiskum, da kuma Bala Muhammad Dambam, da kuma Rukayya matar shi Bala Muhammad Dambam a jihar Bauchi. Bari mu kara isar da wannan saƙon gaisuwa zuwa ga Alhaji Usman na Katuzu da Alhaji Umaru Buji Katuzu da Usaini Ya Gara, chairman na APC, sai Sani Baushe Buku Mazoji, da kuma Aminu Mai Unguwa Buku, da Garba Kwaɓe Buku, da Mustapha G9 da Maturu, sai Alhaji Gambo Ringim, da Mustapha Mai Kayan Miya Gashuwa, da kuma Buba Mai Goro Gashuwa, da Adam A. Adam Gashuwa, sai Yakubu Direban Mota Kano, da Garba Sabiola Gashuwa, sai Usman Muhammad Maiduguri, da dukkan masu sauraron wannan shirin mai farin jini, maganin hawan jini, in ji masu karin magana. Daga ƙarshe muna mika saƙon gaisuwa ga Alhaji Umar Forever Gashuwa, da fatan dukkansu za su yi ƙarshen mako lafiya.
To sai kuma gaisuwar abar ya huce ta fito daga Amadu Banija da ke Bauchi, unguwar Karofin Madaki, zuwa ga sashen Hausa na gidan rediyon VOA Muryar Amurka. Ya ce fili a bar ya huce, ga gashe-gashe na da fatan alheri zuwa ga sarkin motar Sarkin Bauchi, Alhaji Baba Shehu Lame a unguwan Karofin Madaki a gidan sarkin yaƙin Bauchi, da mai girma Dujuman Bauchi, Alhaji Bashir Yakubu Lame da ke unguwan Danjuma Goje a garin Bauchi, da kuma Ɗan Ladi Kaura na Kauran Bauchi mai sai da naman kaji a tashar da Spark a garin Bauchi, da kuma Duban Bauchi Alhaji Nasiru Mu'azu da ke garin Bauchi a kan titin anguwan Bakaro, sai kuma Hajiya Lauratu Banga da ke unguwar Karofi a gidan sarkin yaƙin Bauchi, da Jamilu Barista na asibitin Baram Gada da ke garin Baram a ƙaramar hukumar Bauchi, da Comrade Alkasim Nuhu Abdulkadir Alkasim Yalo kenan a unguwar Bakaro a garin Bauchi. A ƙarshe kuma yake gaida sarkin garin Langas, Alhaji Abdulrahman Yalwa, wanda ke garin Langas da ke gunduman Birshi na ƙaramar hukumar Bauchi. Sai kuma wannan saƙon gaisuwa zuwa ga filin abar ya huce, ya ce a isar mai da saƙon gaisuwa zuwa ga Dr. Sa'idu Sani Badigo da Sale Muhammad Isa Bajoga da Dr. Usaini mai maganin ciwon hanta Ziddiwa da Aliko Auta kafinta Yalwa da Muhammad Lura Arke da Alhaji Bura Dada Potiskum, sai kuma Alhaji Adamu Sarkin Sangaru da Alhaji Yahya Muhammad Sangaru da kuma Dan Adda Mai Mai Taranka da shugaba Mati Taranka, sai kuma Malam Malam mai zanen hula da Yusuf Mai Leda a garin Gololo da Alhaji Sale Haliru Sarkin Zindiwa da Kawu IKD Potiskum, sai kuma Hamisu Henry Potiskum da daukacin ma'aikatan Sunshine FM a Potiskum, da Yawale Sani Takai da Alhaji Nasiru Mai Dabino Darkin Kano da Alhaji Umaru Bata Bajoga, sai kuma Alhaji Ali Bata Bajoga da Malami Kura da Ayuba a garin Sarkin Noma da Babawo Mai Taki Toro Da ɗan sandan Najeriya Manga Giyade Azare da Ali Reza Zindiwa, sai kuma Abdulkadir Mai Kifi Zindiwa da dukkan ma'aikatan VOA Hausa maza da mata. Sako daga Alhaji Haruna Bibi Tarmasuwa da Alhaji Sule na Yashi Turakin Sangaru Bajoga. To sai kuma gaisuwa zuwa ga Sarkin Musulmin North American Alhaji Yahuza Abubakar, wanda a halin yanzu yake ziyara a ƙasar Ghana, da sauran fadawa na Sarkin Musulmi, da fatan duk an tashi lafiya.
Baba, ban sani ba a yau wace tsaraba kake riƙe da ita ga masu sauraren mu.
To Malam Murtala, wato tsarabar da nake da ita ita ce labari ne na wasu marowata guda biyu. Bari misali da ni kaina shine marowaci ne na Kumasi da marowaci ne na Accra, wato kowa ya gawurta, kowa ya shahara a fagen rowa. Ga rowa ga kwaɗayi. Ka san mai rowa duka mai kwaɗayi ne.
A'a. Gaskiya to abubuwan sun yawa.
9 da 10 kenan. To shi ne shi wannan, wato sun samu labarin juna. Wannan na son ya je ya gwada wannan, wannan sai ya gwada wannan. Sai shi na Accra ne ya ce to bari ya kai mana Kumasi ziyara, su je su gana, su gwada juna su ga wane ne lamba ɗaya. Shi na Accra da ya kai a Kumasi, aka kai shi gidan wannan sarkin marowatan Kumasi, suka zauna. Ya bar aka fito da ruwa suka sha ruwa. Suka sha ruwa, suka sha ruwa, suka sha ruwa, suka sha ruwa. Har da rana aka kuma sake shan ruwa. Har yamma yayi aka kuma zo da ruwa aka kuma sha. Sai shi na Accran ya ga kama a lalle wannan fa makiri ne wanda zai cika min ciki da ruwa. Ta shan hira
babu abinci.
Shi kenan malam ya ga dai abin ba na yi ba ne, ya ce a'a, ai bari ya saɗaɗa ya tafi. Shi kenan malam sai suka yi sallama, ya ce to shi kenan na zo na ga lafiyar ka zan koma. Shi kenan sai kama hanya yana tafiya. To ashe shi ma daman ya zo da wani abincinmu na mutanen Ghana, ana ce masa dukunu. Ka san dukunu? Kana gani ina zuwa da shi ofis. To dukunun nan ana ci da miyar yaji.
Sannan kuma ana dama dukunu a sha da madara ko da gyada ko wani abin nan dai, ana dama yadda kasa ana dama fura, haka ake dama dukunun nan a sha.
Na'am. To.
Shi kuma mutumin Accra, kuma dukunu abincin mutanen Accra ne, ashe akwai ɗaya cikin jakarsa. Shi ma don tsabar ruwa ana ta kawo ruwa suna sha, amma ya ki fitowa da wannan a ci.
To. Saboda ruwa.
Saboda ruwa. Shi kenan da ya tashi yana tafiya yana tafiya zai koma Accra.
Hai.
Ai sai ya samu wuri, ga wani ɗan ruwa ne dai haka yana kwance. Sai ya ɗebi ruwan ma da ya ɗan gyaggyara kwano ya abin da ya fito da dukunu sai ya dama. Yana dama yana dama ya ƙare irin kaɗan wani gyaggyara hannu malam za ka kafa kai.
To. Eh.
Ashe na kuma sun ya biyo shi.
Eh. Ya bi.
Da ya gama damawa da ya yana gamawa saura sha, sai na kuma sun ya ce salamu alaikum. Da ya juyo ya ga mutumin sai ya ce wa alaikum salam, yau kifin nan za su ci abinci.
To.
Sai ya watsa cikin ruwan ya ce ai da kifi ne.
La ilaha illallah rasulullah. Ka oi saboda tsananin ruwa shi bai ci ba, bai bari wani ya ci ba.
Tsananin ruwa da dai su sha tare.
Kai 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 kai.
A ya zuba ma kifi, ya ce da kifi ne, kifi ya dama muwa, ya zuba musu abinci suka ci. To shi ne Murtala ake tambaya su wannan mutum biyu.
Ai baba, ai babu ko tantama, wai babu ko tantama wannan din da ya kawo ziyarar ya tafi wanda ya dama dukunun na ai yafi kowa ruwa an gaya maka.
Eh, wato shi ne A kenan.
Shi ne eh, saboda ai shi wancan kaga bai ko kawo abincin ba balle balantana ya asara, bai asaran komai ba.
Eh, eh haka.
To shi wannan nashi din ne fa bai ci ba kuma ga yana jin wannan maimakon ya ci ko kuma ya a'a wai kawai sai ya zubar da shi saboda kawai tsananin ruwa.
Eh, eh.
Ai wannan ba ma ruwa ba ne ma wannan, ai ban ma sai da zan bayyana wannan ba.
Ka san ruwa in ya kai ya kawo yana zama mugun kai ne.
Kai. Kai wallahi haka ne. To baba, a nan za mu abin nan don na ga Jili tana daga mana hannu, saboda haka a nan za mu ja birki, sai kuma mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
To,
Yanzu ka a madadin
Baba Yakubu Makeri.
Murtala Faruk Sanyin na da sauran abokan aiki muke fatan ku kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka a koda yaushe ake so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafa harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.